Masu kallo da sauraro ta cikin shirin namu na Kannywood a yau. Shirin da yake tattaunawa da jarumai, mawaƙa, masu ba da umarni har ma da masu kula da hada-hadar shiri tare da yin fashin baƙi ga masana dangane da masana'antar ta Kannywood. A wannan makon shirin ya samu baƙuncin kaka kuma uba sannan kuma jarumi a cikin masana'antar, wato Shehu Hassan Kano. A dakace mu don ganin yadda za mu gudanar da shirin da ni da shi gabaki ɗaya.
Akwai miliyoyin yara mata da ba sa zuwa makarantar boko. Da yawansu na fuskantar barazanar dakatarwa kafin kammala matakin farko na karatun nasu, sakamakon tsauraran al'adu, bambancin addini, nuna fifikon jinsi da ma tauye musu damar cimma burinsu na rayuwa. Wajibi ne daina daƙile karatun yara mata, lokaci yayi da ya kamata a ba su damar su domin ilimi wajibi ne kuma hakkin kowane ɗan adam ne a rayuwa. Ilimin 'ya mace shine ginshiƙin rayuwa domin mata iyayenmu ne.
Girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
Wannan saƙo ne daga Hukumar Ilimin Bai Ɗaya, UBEC.
Barkanmu masu kallo da dawowa, inda a yanzu baƙon namu ya zama ready. Barka da zuwa.
Barka ka dai.
To masha Allah. To masu kallon mu, kamar yadda muka labarta muku cewa za mu tattauna tare da kaka a masana'antar kuma uba a masana'antar sannan kuma jarumi har ila yau, wanda har yanzu za mu iya cewa ragamarsa tana nan tana ja a cikin masana'antar. Shin Baba Hassan, masu kallo za su so su san takaitaccen tarihinka da kuma yaya aka yi nasarar gwagwarmayar nan ta kasance har yanzu a cikin masana'antar?
To, bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Ni dai a taƙaice an haife ni kamar kimanin shekaru 54 zuwa da 5 da suka shige a unguwar Fagge a wato cikin birnin jihar Kano. A taƙaice a nan na yi karatu na na Islamiyya na makarantar allo, a Fagge na yi primary, a Kano na yi secondary, a Kano na yi makarantar gaba da secondary, kuma na yi koyarwa a taƙaice, na yi aikin kamfani, sannan kuma na shiga wato aikin gwamnati, wato ina tare da Ministry for Local Government, ƙaramar hukuma kenan. To a tsawon wannan shekarun da na yi tun daga rayuwata ta secondary har ya zuwa halin da nake ciki a yanzu, to kuma ina yin harkokin da suke wato na yin wasannin kwaikwayo, kama daga daɓe, stage kenan, da kuma radio da talabijin, sannan muka samu kanmu kuma a cikin halin da muke ciki a yanzu na home video. To a iya wannan tsawon lokacin mun yi abubuwa da dama, kuma a taƙaice ina da iyali. Shi ne a taƙaice rayuwata.
Allah ya sa albarka.
Amin ya Allah.
To za mu iya cewa kun ga jiya kun ga yau a masana'antar nan. Shin mu fara da menene bambancin masana'antar a baya da kuma bambancin ta a yanzu?
To bambancin a bayyane yake. Masana'antar nan a baya wato duk abin da muke yi muna yi ne domin wayarwa da al'umma kai. Abin da ake kira public enlightenment. To yanzu kuma harka ce ta neman kuɗi. Ta koma kasuwanci, ta koma neman kuɗi, kuma a ciki ake har yau.
To duba da cewa kun ga jiya kun ga yau a masana'antar nan, shin me za ka ce dangane da bambancin masana'antar a da da bambancin ta a yanzu?
To bambancin a bayyane yake. Bambancin a bayyane yake domin tun farkon farawa mu daga lokacin da muka samu kanmu a cikin wannan harkoki na wasannin kwaikwayo, shi wasan kwaikwayo na daɓe da na rediyo da na talabijin ba mu muka fara ba. Kwaikwaya muka yi mu a wajen wanda muka ɗauke su iyaye da kakanni. In na faɗa haka ina nufin wanda duk isan tarihin rayuwar wasan kwaikwayo a ƙasar Hausa, a arewacin Najeriya, to dole ba zai manta da irin su marigayi Alhaji Kasim Yero ba a Kaduna, su Samanja, Usman Baba Fategi, Kano irin su marigayi Alhaji Daudu Galadanci alƙalin kuliya, irin su Malam Mamman Ɗan Haki.
Sokoto irin su Baba Soja, su Ɗan Wanzan, Bauchi irin su Gauɗe, Jos irin su Audu Kano, Karkuzu. To wayannan bayan Allah mu da muka biyo bayan su, su muka kalla da irin gwagwarmayar da suka dinga yi har ma muka samu kanmu a ciki. Kuma a wancan lokutan nasu da ɗan lokacin da mu muka lasa daga baya-baya, harkar ana yin ta ne akan abin da muke kira public enlightenment. Ba ana yi ba ne don kasuwa ko sana'a. Ana yi ne don a tallata wa mutane wani al'amari da gwamnati ta zo da shi don su karɓa, ko a tallata musu wani muhimmancin al'amari irin wanda ya shafi sha'anin harkar noma ko kiwo ko sana'a ta hannu. Duk wasannin kwaikwayo sun taimaka wa al'ummar ƙasar Hausa a lokacin wajen nuna musu karɓar abin da shauransu. To amma na yanzu kuma sai ya zama na kawai solely ana yin shi ne kawai akan kasuwanci da neman kuɗi. To kin ga bambancin ya zama a bayyane. Wancan yana buƙatar wato tsare-tsare, yana buƙatar zaɓe, yana buƙatar tantancewa ya ma ya kamata ya yi. Shi kuma wannan abin da yake buƙata kawai na yanzu kuɗi da kuma kawai kuɗi na ne, me nake so in yi wa kuma nake ganin zan iya sawa.
Kuɗi.
To kin ga bambancin kenan.
Eh, gaskiya kan bambancin a bayyane yake. Duba da cewa a yanzu ana yin fina-finai da yawa, a da ma ana yin su da yawa. Wanne ya fi wahalar ɗaukan aiki? Misali ka ga fim, yanayin ɗaukan fim na da da yanayin ɗaukan shi na yanzu. A ganin ka wanne ne ya fi sauƙi, wanne ne kuma ya kamata a tsaftace shi?
To in kika ce tsaftacewa, abin zai zama na kamar na yanzu kamar ba tsafta wataƙila.
Eh to ai kaga za a iya cewa yanayin ɗaukan da yanayin wancan.
To abin wancan yadda ake yin ɗaukan kamar kowace sana'a, ba wai wasan kwaikwayo kawai ba, kamar kowace sana'a. In na ce kowace sana'a, ina nufin duk sana'a da kika sani wacce ta ba wa shekara 30, 40 baya, 50, to yanzu ba irin ta ake yi ba, sai dai suna.
Me yasa?
Eh to zamani. Wancan lokacin harkokin ana yin su ne ci da ƙarfi, abin da ake kira manual. Yanzu ko an shiga digital world, sai ki ga yawancin abubuwan da ake yi kwamfuta ce ma take yi. Wani abubuwan da ake yi kyamarorin mu ne suke yi. Wani abubuwan da ake yi cikin sauƙi ake yin su. Bari in baki misali da 'yan jarida, irin watakila aikin da kuke yi. 'Yan jarida na da waɗanda suka yi rayuwar aiki shekaru 40, 50 baya, yanzu bilis suke ganin ana ci.
Eh sosai.
Saboda su a wancan lokacin manually suke aiki. To haka wasan kwaikwayo. Wancan wasannin kwaikwayon ci da ƙarfi ne. Wani abubuwan hatta da fitilun da muke haskawa da kafin a gama wani ya tashi da ciwon ido, wani da ciwon kai, wani kuma da zafin jiki, saboda ƙarfi da haske da zafin fitila. Amma yanzu kuma sai ya zama an yi wasu fitilu na zamani waɗanda sai ka wuni a cikinsu ba wanda zai dame ka. To kin ga abin ya zama kenan dole bambancin ya bayyana, kuma gashi abubuwan da suke faruwa wancan manual ne, wannan digital ne, dole a samu bambanci.
To, duba da za mu iya cewa a da masana'antar an fi wahala, a yanzu an fi sauƙi. Amma kuma a da ba a san masana'antar da ɗan ƙalubale haka da ake samu ba. Dan a da ma idan an hango ɗan fim, za a iya cewa ɗan wasan kwaikwayo, akan ɗauke shi kamar madubi ne na mutane. Ana gani bari mu taru mu ta kallon shi, amma kuma a yanzu abin ya samu akasin haka. Kana ganin cewa jaruman ne na yanzu suka haifar da wannan abun ko kuma masana'antar ce ta haifar da wannan abu?
Ni ba ruwanta, ba ruwan masana'anta, ba ruwan jarumai.
To al'ummar mu ce.
Zamani ne zo da abu. Bari in ba da misali. Da biki na aure a ƙasar Hausa abin sha'awa ne, abin kallo, abin sa a kwaikwaya. Yanzu ba. Ba harkar fim ba ce kawai. Da yadda ake neman aure da yadda ake yin bikin auren da yadda ake kai amarya ya fi sha'awa, ya fi tsafta, ya fi kyau, ya fi daɗi. Amma yanzu sai abin ya zama cike yake da kwaikwayo. In na ce kwaikwayo ina nufin haka kurum, haka kurum sai ki ga ɗan Bahaushe gaba da baya zai yi aure, ko ya zo yana Indian night, ko ya zo yana Arabian night, ko ya zo yana Yoruba night, ko yana wani Mother's Day. Me kai ka yin wannan? To kin ga ba harkar fim ba ce kawai. Al'umma ce ta juya ta canza ta zama wani abu daban. Bari in baki misali da siyasa. Mu da wayan mu lokacin da aka yi siyasar da ake kira Second Republic. In na ce Second Republic ina nufin siyasar da aka yi 1978-79 ta PRP, NPN, GNPP.
Gidan santsi da gidan.
Wannan 'yan siyasar na wannan lokacin 'yan siyasa ne kishi, son ci gaban al'umma, son yin abin da za a rubuta mutum sunansa akan dutse ba akan ruwa ba. Amma yanzu sai ake kiranta wai kasuwar buƙata.
Bari mu dawo.
Eh.
Gaskiya kam na yanzu da bambanci da na da.
To.
Bari mu dawo. To masu kallon mu, kuna dai jin yadda muke tattaunawa. Na tabbata kuna jin tattaunawa nan kun san an taɓo jiya kuma an taɓo yau. A dakace mu, idan muka dawo tattaunawar tamu za ta ɗora.
Millions of female children are out of school. Many more face the risk of being withdrawn even before completing 4 years of education. They are victims of social, cultural, and negative religious influences which stall their educational pursuits. Gender inequality in education undermines the struggle for equal opportunities. Stop the subordination of the girl child now. The right to education is the right of every child.
Girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
This message is from the Universal Basic Education Commission, UBEC.
Barkanmu masu kallo da dawowa, inda muke tattaunawa tare da Shehu Hassan Kano Uba a cikin masana'antar waɗanda suka ga jiya kuma suka ga yau. Inda muka fara tattaunawa da shi dangane da bambancin fim a da da kuma bambancin su a yanzu, inda ya bayyana mana cewa al'ummar ma gaba ɗaya ta sauya, al'ummar da ba ita ce ta yanzu ba, duba da ƙarin sabubuwan abubuwan da suka shigo. To a yanzu dai za mu ɗora tattaunawar. Baba Shehu, mun fara magana ka ce in ɗauki misali kamar siyasar da da ta yanzu. Ka bayyana mana misalin siyasar da. To ta yanzu menene bambancin, tunda duk dai 'yan siyasa 'yan siyasa ne?
Duk 'yan siyasa 'yan siyasa ne, amma kuma kamar da na gaya miki a baya, bambancin ya bayyana, ya fito ƙarara. Sunan yanzu fa sunan siyasar su kasuwar buƙata.
Kamar yaya?
Kamar kawai ni me zan samu, wa zan je ya ban kuɗi, waye zai bani mukami. A'a, ba wai me zan wa al'ummata ba, ya zan ciyar da su gaba, kuma me zan yi musu wanda har su mutu ba su manta da ni ba. Duk ba wannan ba ne. To kin ga abin ya zama ya bambanta. Shi yasa shi kansa fim ɗin sai aka wayi gari a yanzu sai ya zama kawai kuɗi. Me zan samu? Ba ruwa da me mutane za su koya. Ba ruwa da me zan koya wa al'ummata. Ba ruwana da me zan yi a cikin fim ya zama shagube ga gwamnati don su taimaka wa talakawa. Ba ruwana kuma da me zan yi don talakawa su gane bin daga wurin Allah ne. To irin wannan abubuwan mu a da da haka muka taso da yin wasannin tun kafin ya koma sana'a ya zo ya zama sana'a yanzu. To kuma akwai kalmar da Bahaushe yake amfani da ita, da yake malamai suna ta ƙalubale akan wannan kalmar da ake cewa kare da kuɗinsa sai ya sha rubutu ɗin nan. Wato an waye gari ne mutum iya ganin jari na ne, kuɗi na ne, to ina zan zuba su su haihu su lullunku. Idan na yi fim iri kaza za a siya, zan samu kuɗi. Shikenan, shi iya abin da ya damar kenan. Amma bai kalli al'adarsa ba, bai kalli addininsa ba. Saboda haka sai ya je ya fim ɗin yadda ya ga dama, kuma sai a zo a sake shi. Sannan akwai wani abu da masu kallo mu da yawa ba su iya ganewa ba. Na ce haka, mutane layman sun yawa a cikin mu. Social media ɗin nan, mutumin da yake zaune a Kilimanjaro can Kenya, in ya ga dama zai iya ɗaukan waya ya yi duk shirman da zai yi. Kawai sai isa ko ya so ya sake shi shiga duniya. Mu kuma a nan mutum iya zaune a Farantama ko ɗan Madango, in ya ga wannan hoton sai ya ce yan fim ne. Saboda shi duk abin da ya gani a bidiyo, a waya, social media, yan fim ne.
Me yasa?
Eh to shi fahimtarsa kenan. Ai ba zai iya bambance waye ɗan fim ba, waye ɗan TikTok, waye ɗan social media. Ɗan fim daban da ɗan TikTok, ɗan TikTok daban da ɗan social media. Shi TikTok manhaja ne ma, wata manhaja ce da aka buɗe kawai don a tallata haja kuma a tallata wasu abubuwa da ake so a nuna wa mutane na ci gaba. Ba wai buɗe aka yi ba don a yi sharholiya. Amma mutanen mu sun mai shi wurin sharholiya. Sai mutum ya buɗe waya kan shafin TikTok ya faɗi abin da rai yake so ya yi, abin da ya ga dama sai ya saki. Haka kurin kai kuma ka tsallako daga garin ku sai ka ce ai ɗan fim ne. To wannan abun shi ne ya ƙara cutar da masana'antar, sai ta zamana ana kallon kamar 'yan fim ɗin yanzu ba su da kunya, suna baɗala, suna yin abin da suka ga dama a cikin fina-finai. To amma in ka ce wa mutum ɗauko min fim guda ɗaya ɗin wanda aka yi rashin kunyar ko aka yi baɗala, Kawai kuna kana zaune sai ya je buɗe wani shafin TikTok ya ce ka gani abin da suka yi a fim. Dan bai iya gane ma cewa wannan TikTok ne ba. Wannan social media ce kurin wani ya ga dama ya abin da ya ga dama. Isa ki. Da wannan dalilin ya sa har nake mamaki, sai nake ganin wasu daga cikin waɗanda suke kamar kiran kansu malamai. Wanda ce suna kiran kansu malamai, ni abin da ɗauka malami, na ɗauka malami mutum ne wanda yake da adalci da nasiha da fasaha wajen kira da karantarwa. To amma sai na kwana-kwana na ga wani bidiyo yana yawo, wani yana cewa dukka 'yan fim ɗin na 'yan iska ne. Ba wani compromise kawai, in babanka yana fim kawai ka sani babanka ɗan iska ne. Ya ilahi, ina adalci a wannan magana? Kuma wai malami ne yayi. Saboda haka bayan da zaka zo ka ce wai duka. In ka ce duka, to kai ma ka zagi kanka. Dalili, a cikin malamai akwai maciya amana. An san su. Akwai wanda ba sa riƙon aure. An san su. Akwai waɗanda billahi la ilaha illallah ko kai ne limamin Madina kuka haɗa huɗu kasuwanci da kai sai sun damfare ka. Akwai su. To kuma mun isa mu waye gari kawai mu ce duka malaman nan yan damfara ne ko duka maciya amana ne saboda wawayen cikin su yi wani abu na rashin kyautawa. To wannan in ya kalli iya wannan kawai, ina ilimi a irin wannan magana? Shi yasa ake tsangwamar su yan fim na yanzu, saboda social media ta yi yawa, mutanen al'ummar ta canza, kowa ya bar abin da ya kamata ya yana yin wani abin da ba shi ya kamata ba. To sai kowa yake ganin kawai a yan fim kawai su ne suke kaza suke kaza.
Bari mu dawo baba. To masu kallon mu, kuna ganin da yadda muke tattaunawa tare da Baba Shehu Hassan Kano, inda yake faɗin hanyoyin da ya kamata a ce malamai da gwamnati sun bi. Ba wai yin kuɗin jam'u ba kamar yadda wasu da yawa daga malaman suke faɗi, domin cewa su ma fa iyaye ne, kuma su ma suna da zuri'a, kuma su ma sun faɗakar sosai sosai. Bai kamata a ce a ringa faɗin rashin alkhairin mutum ba, kamata ya a duba alkhairinsa. A dakace mu, idan muka dawo tattaunawar tamu za ta ɗora.
Ki taya ni na taya ki, igiyar so mu yi kullawa.
Eh, ka taya ni na taya ka, igiyar so mu yi kullawa.
Ni na kasance ɗaya tilo kika zaɓa, na ji danshin inuwar ta ki na raba. Ki gani yanzu zumar san ki na kurɓa. Ki kula ni na kula ki, tafiyar mu ta yi dorewa. Mu zamo dai a kamanni ya tagwaye, bacin ranki nake so na kiyaye. Na rantse ni ban sake hawaye, duka rintsi jin daɗin ki nake so na yi ninkawa.
Eh, ka rubuta na taho ni na karanta, darajar ka na fi so ni na ɗaga ta. Ya jini ɗaya mu kasance makusanta, da amana ka riƙe ni, tafiyar mu ta yi ɗorewa.
Ni dai sai ke, ni dai sai ke.
Eh, ka taya ni na taya ka, igiyar so mu yi kullawa.
Kibiyar sokin harba,
Na kasa yau na ci riba,
ki cire mun tababa.
Sa'i ɗaya.
Barkanmu masu kallo da dawowa, inda muke tattaunawa tare da Shehu Hassan Kano dangane da hanyoyin da ya kamata a bi domin samar da mafita. Kamar yadda kuka sani cewa masana'antar nan ta arewacin Najeriya ta Kannywood akwai ta a ko'ina. Kamar yadda kuka sani, akwai masana'antar kudanci, akwai masana'antar ƙasashen waje, sannan akwai masana'antar Indiya. To mu ma yana ganin cewa hanyoyin da ya kamata a bi wajen tsaftace su ma masana'antar nan ta arewacin Najeriya, wato Kannywood. Baba, mun fara magana ka ce idan har malamai, kamar yadda su ma kudanci suke, su saka 'yan malamansu su ba da kuɗi su ce a tallata addini, ko su fito da wani hadisi ko wani aya, duk da dai kuma kun ga cewa kuna yin hadisai, kuna yin aya, kuna yin komai, to idan har aka fito a haka, a shirye kuke za ku amshi wannan abu?
To.
To ai shi yasa mana kawo misalin ai. Wannan wani ciwo ne wanda ya jima yana damu mu. Kullum abin da muke fahimta tun kama daga lokacin da malamai suka yi ja akan maganar abin da ake kira film village. Mafiya yawan malaman da suka yaƙi film village ba su da iliminsa, ba su san shi ba. Kawai labari aka ba su, domin irin labarin da aka ba su ma wani ce masa aka yi za a je ne a ɗebi kuɗin federal government a kashe mana, a je a gina mana gidaje, a buɗe hotel mai tashar holiya a gurin. Wani haka aka ce mishi. Daga baya da aka zo aka dinga tattaunawa, wasu ɗaiɗaikunsu suka ji menene film village, ya ake yin film village, sai suka ga ashe mun yi abin da ake kira wato kitso da kwarkwata. An yi missing a lot. An bar arziki ya tafi, kuma wato dawowarsa kuma sai Allah, domin dama shi ya kawo shi. To wasu daga cikin malaman ɗaiɗaiku, bigger number ce domin ba su da yawa, su sun yarda su taimaki masana'antar, domin ni na san cewa akwai wata tasha wacce ta taɓa yin wani shiri wai shi Iyalina. Iyalina wata tasha ce wata addini ce ta ɗauki nauyin shirin Iyalina. Abin da suka yi, wasan kwaikwayo aka shirya akan zamantakewa da rayuwar iyali, amma ba mace ko ɗaya a cikin fim ɗin, maza ne zalla, kuma aka rubuta labarin kuma yayi, kuma da azumi aka ringa play ɗin labarin, mutane suna gani a gidajensu. To ko da mu irin wannan muka samu aka tsaya akan wannan layin ana yi, to da yanzu an yi nisa, saboda abubuwa ne ga su nan, harkar fim ko mita a arewacin Najeriya ko kalmi a arewacin Najeriya ta bature da yake cewa "It has come to stay." To lalle kamar harkar fim ta zo kenan, kuma sai illa masha Allah. Dalili, waɗanda suke abokan zamanmu ne masu magana da yaren Hausa, amma ba addinin mu ɗaya da su ba, suna fim ɗin Hausa. Kuma a cikin fim ɗin Hausa suna tallata addinin su, ko muna so ko ba mu so. Kuma suna tallata al'adun su, ko muna so ko ba mu so. Idan mu da muke a nan an yaƙe mu ma, an hana mu, an ce ma mu daina yi, yan iska ne, kar mu sake yi. Muka koma muka yaɗa hannun muka zauna. Iyalin mu sa kalli na wa'ancan ɗin kuma sai mu ji me za a ce.
Gaskiya kam. To yanzu Baba Hassan, kana ganin cewa tun da dai mun taɓa 'yan waje, su kuma a cikin masana'antar ba ka ganin cewa akwai wani abu da ya kamata a gyara a cikin masana'antar domin su ma su kiyaye abun magana?
Akwai da yawa.
Kamar mene?
Wato babban abin da ya kamata a gyara shine a fara gyarawa ta fuskar neman ilimi. Shi ilimi kullum ina faɗa a da ake yin sa. Wato wani al'amari ne wanda mutumin da yake neman ilimi bai taɓa yin da na sani ba. Akan kowace irin sana'a. Yau ko da sana'a za ka yi ta haƙar rijiya, sai ka je ka nemo ilimin ka koya. To duk da ka zo ka haƙa rijiyar sai an ga taka ta fi kyau, ta fi tsari. Saboda haka masana'antar shirya fina-finai, jahilci baya yin fim. Kuma jahilci baya jan ragamar sarrafa kayayyakin da ake yin aiki da su a fim. Idan ka je ka koyo ilimi na ba da umarni, darakta kenan, to za ka ba da umarnin da duk ya dace in an zo yin fim, domin karatu kai. In ka je ka yi ilimin script writing na rubutu, za ka yi rubutu mai kyau. Haka in ka zo ilimin taka rawa a cikin fim na jarumi, to in ka zo kana yin taka rawar ka a fim sai an gane kai taka wato tafi tsari, ba kamar wanda kawai tsinta akan titi ba. To ilimi, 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 in aka bi wannan hanyar, shi kansa fim ɗin da za a yi wanda jama'a za su kalla su yaba su koyi wani abu, to sai an ga an kyautata, an yi mai kyau saboda ilimin kawai. Shine babbar hanyar da za a bi harkar ta gyaru, kawai a yi ilimi.
To, madalla, duba da cewa yanzu mun kawo gaɓa ta kusan ƙarshe. Nan akwai wani tambaya da aka ce, shin yanzu za ka iya ƙirga adadin fina-finanka?
Wane mutum, ba za su ƙirgu ba. Ba za su ƙirgu ba. Da ina ɗaya daga cikin waɗanda muke da wani tsari. Idan na yi fim, ina rubuta sunan fim ɗin da kamfanin da shekarar da aka yi da kuma me na yi a cikin fim ɗin. To a cikin rubuce-rubucen da nake da shi a gida, ina jin daga dai lokacin da na kai na 600 sai na tsaya. Amma fa na 600 ɗin nan ina kyautata zaton cewa na tsaya daga rubuta kamar shekara 20 da ta wuce. To bayan da yawan na tsayawar shekaru 20, yanzu kuma gaskiya abubuwan da aka ɗora ba zan iya tantance iyakar abin da aka yi.
To nan tambaya ta gaba aka ce, shin kai ma kana ba da umarni, kana producing, ko iyakar ka jarumi?
Ban taɓa yi ba. Ban taɓa yi ba. Na taɓa ba da umarni lokacin muna wasannin daɓe, stage performances.
Amma a home video, a fim da ake na kasuwa, ni ban taɓa ba da umarni ba, ban taɓa ɗaukar nauyi ba, ban taɓa rubutawa ba. Ni jarumi ne kawai.
Kawai To me yasa ka zaɓa haka? Ka zama kawai jarumi?
Eh, ai career ce ita ma mai zaman kanta a harkar fim. Duk duniya, duk abin da ka ɗauka a cikin masana'antar shirya fina-finai ta ishe ka in fa kai mai haƙuri ne. Akwai masu kwalliya, in ka tsaya a kwalliya ka ta ishe ka. Masu ɗaukan hoto in suka tsaya iya nan ya ishe su. Masu ɗaukan sauti, su jaruman, su masu rubuta labarin, su masu ba da umarnin, da mai ɗaukan nauyin shi kansa. Kowane abu guda ɗaya in kika ɗauke shi, to matsayi ne, career ce mai zaman kanta. Kuma ya ishe ka.
To, sai wannan tambaya ta biyun ƙarshe, aka ce wane ne kake so ka yi fim da shi ya zo a matsayin ɗanka?
O, ɗa? To gaskiya 'ya'yan fa suna da yawa. 'Ya'yan suna da yawa.
To za ka iya faɗa mana ɗaya ko?
Wato akwai Baban Hayatu. Duk lokacin da muke shirya fim, idan aka ce ɗana ne, to a zuciyata nakan ji da gaske kawai ɗan nawa ne. Shi kuma da gaske kan cewa kawai ni uban ne. Duk wani wasanni da za mu yi da shi da wani tattaunawa da za mu yi da Baban Hayatu, inda aka ce an ba da umarnin mu gabatar, to yadda yake ɗarare jikinsa da yadda kuma nake lanƙwasa shi a cikin labarin, to yana daga ciki wanda nake da sha'awar kowane lokaci in za a sa ɗa ma fim a ce ya zo a ɗana.
To an ce a fannin mata fa?
To fannin mata yanzu ba ta nan.
Wace ce?
Sadiya Gyale ce.
Ayya.
Ƙwarai kuwa. Tana nan, amma dai harkar fim ɗin ta zama ta ja baya.
Masha Allah.
Ƙwarai.
To nan kuma sai aka ce tambaya ta ƙarshe, wai a fannin iyaye, iyali, wane role kake so ka ga an baka a matsayinka na uba, a ce ka yi magana akan wannan role ɗin? Misali ka fito a mafaɗaci ne ko kuma ka fito a
Wato ba na so in zama magori wasa kanka da kanka. Ni ina daga cikin jaruman da dukkan role ɗin da ka bani, to zan yi ƙoƙari in ga cewa na fito maka da abin da yake shi ne zai gamsar da kai. Asali na, ni ɗan wasan barkwanci ne. Domin duk fina-finan da na yi na can baya, daga daɓe zuwa rediyo zuwa farawa mutum comedy ne. Amma daga nan da aka fara bani magidanci attajiri mai kuɗi, sai na fara jin ashe na bar banza. Saboda a cikin wannan shirin za a ban ƙatuwar mota in hau, zan saka irin kayan da nake so na alfarma, za a zube min kaji in ci ana kifi. Da duk irin wannan abubuwan sai suka sa, to sai ya zama na kullum so nake in ga na zo attajiri, kuma attajirin wanda ake wadaƙa a gidansa.
To masha Allah. Baba, saƙonka na ƙarshe, duba da yanayin lokaci ya ƙurato, ga masu kallo. To saƙonka na ƙarshe gare
To saƙona na ƙarshe ga masu kallo, wato har a kowane lokaci kirana shine a dai ci gaba da yin haƙuri da abubuwan da ake gani kuma ake ji. Kullum abin da kake ƙauna kake so, kar ka gajiya da wajen ƙaunar tashi da kuma san shi. Bahaushe ya ce so hana ganin laifi. To mu ba ma so a ce mun yi laifin kuma an yi shiru. Masu kallon mu a kowane lokaci, kar a gajiya da in an ga abin da yake ba daidai ba, a yi magana. In wani ya ƙi gyarawa, wani zai gyara. Kuma in Allah ya yarda ana magana nan ba ta faɗi ƙasa a banza ba, wataran sai an wayi gari kusan kowa ma ya gyara. Shi ne saƙona.
To masha Allah. To muna godiya. Baba Hassan, Allah ya kai ka gida lafiya, da fatan wani jikon za ka ƙara shigowa wannan fili namu na Kannywood a yau na gidan talabijin na Tozali TV Abuja.
Insha Allah.
Muna godiya, Allah ya kai ka gida lafiya.
Ni ma na gode ƙwarai da gaske.
To masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon. A madadin ni Hafsat Ibrahim da na gabatar da wannan shirin tare da baƙon namu, baba kuma kaka a wannan masana'anta, wato Shehu Hassan Kano. Muka kawo ƙarshen shirin namu. A madadin abokanan aiki da suka taimaka min wajen ganin na'ura da wanda ya tace wannan shirin ya zo a akwatin talabijin naku, nake cewa ku kasance da mu a wani makon domin jin mu ɗauke da wani baƙon daga cikin masana'antar ta Kannywood.